Goman farko na Ramadan su suke fara shigowa a cikin wannan watan na Ramadan mai albarka. Akwai wani hadisi da Ibn Khuzaima ya ruwaito cikin sahihi ne da kuma Imam al-Baihaqi cikin Shu'abul Iman. Hadisin Salman al-Farisi, hadisi ne mai tsayi, cewa wata ran ƙarshen Sha'aban Annabi sallallahu alaihi ya musu huɗuba, ya ce qad avallakum shahru Ramadan, ga watan Ramadan na yayi muku inuwa, watan ya shigo, ya faɗi falalatai. Daga ƙarshe sai Annabi sallallahu ya ce musu ai farkon wannan watan rahama ne, tsakiyar shiga fara ne, ƙarshen shi 'yantawa daga wuta ne. Sai dai malaman hadisi sun raunana wannan hadisin, sun ce cikin isnadin shi akwai Ali bin Zaid bin Jad'an wanda yake mai raunin riwaya ne. Sannan Sa'id bin Musayyab, babba tabi'in nan, shi yake rawaito shi daga Salman al-Farisi, kuma babu tabbacin haɗuwarsu. Don haka hadisi yana da illa. Goman farko na Ramadana suna nan a matsayinsu na kwanakin watan Ramadana, wanda dukkaninsu gafara ne, dukkaninsu rahama ne, dukkaninsu 'yantawa daga wuta ne, dukkaninsu kwanaki ne masu falala, kamar yadda Allah ya kira su kwanaki ne ƙidayayyu wanda ya kamata ɗan adam musulmi ya ribanta. Wata shi Ramadana wata makaranta ce, shi Ramadana wata kasuwa ce da ake so ka ribanta, wadda yake tana zuwa ne 'yan kwanaki 'yan kaɗan da ake ninninka ayyuka, da ake ɗaure aljannu, da ake buɗe ƙofofin aljanna, da ake rufe ƙofofin wuta. Don haka bai kamata a ce ɗan adam ya yi sakaci a cikinsu ba. Cikin abin da ya kamata cikin wa'annan kwanakin guda 10, wa'anda ba su saba azumi ba kafin Ramadana, idan suka fara na 1, 2, 3, 4 zuwa 5 yana wahal da su, sai wasu su ce suna da ulcer, wanda yake ba haka ba ne. Wannan zafin da kuke ji cikin cikin ku in kuna azumi kowa yana ji ne, kawai mutane suna daurewa ne. Wannan dauriyar da ake ita ce lada. Watan wannan azumi an ce ai azumi ne domin an san mai azumi zai fi wanda baya azumi wahala. Duk da Allah ba makasudi ne ya azabtar da kai ba, amma ya jarabta ka ya gani. Allah da yana faɗin falalar azumin Ramadana a cikin hadisul qudusi sai ya ce ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajali. Mai azumi yana barin abincin shi da abin shan shi da shawar shi domin ni. A cikin wa'annan kwanakin guda 10, cikin abin da ya kamata mu yi shine mu ɗauko nau'in ibada wadda muke iyawa, mu ɗauko nau'in ibada wadda muke iya ci gaba da ita. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce habbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki inda Allah shine wanda aka dawwama ana yi na yi ko da ɗan kaɗan ne. Don haka sai ka ɗauko sallar dare da ka ɗauko kana zuwa masallaci kana sallar tarawih ko kana tsaya gidanka kana yi, to ka ɗauko adadin rakawo'in da zaka iya yi har ƙarshen Ramadana. Adadin karatun Alƙur'anin da kake yi bai kamata wanda ka fara a kwanaki 10 bayan an shiga 10 na tsakiya ko 10 na ƙarshe ya kasance ya karanta. Adadin ciyarwar da ka ɗauko kana yi na mabukata bai kamata in ya shiga 10 na tsakiya ko 10 na ƙarshe ya rage ba. Adadin ayyukan alkhairi da kake ɗaukowa a cikin wannan watan, domin wannan watan dukkanin shi wata ne na ayyukan alkhairi. Adadin ayyukan alkhairi da kake ɗaukowa, ka ɗauko waɗanda za ka iya tafiya da su. Cikin waɗannan kwanakin ya kamata a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a, a ci gaba da yi ma shugabanni da aka zaɓa, sabbin shugabanni addu'a, cewa Allah ya datar da su, Allah ya zamnar da ƙasar mu lafiya, Allah ya kawo mana sauƙin tattalin arziki, sauƙin haɓakar tattalin arziki a ƙasarmu, Allah ya kawo mana sauƙin tsadar rayuwa a ƙasarmu da wasu abubuwa waɗanda duk aka ga ana buƙata. Kada ka mance da kanka wajen yi ma kanka addu'a kafin ka yi ma kowa. Mutum yana farawa da kai ne ne. Muna roƙo Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya gwada muna 10 na tsakiya, ya gwada muna 10 na ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.